Dai kai sunanka musulmi, duk lalacewanka, to kana cikin lissafi. Yanzu ku duba kwanan nan Amerika da take ta ƙoƙarin dai sai ta mamaye, sai ta shige da fice game da Najeriya. Me manufanta? Manufanta shine musulunci ne. Dan kafin ta shigo ta yi furucin cewa za ta yi ƙoƙarin ƙaƙaba wa duk jihohin da suke shari'ar musulunci takunkumi. Ta faɗa ko bata faɗa ba? Ta faɗa wannan. Wannan gabanin su fara sharrin cewa ana kashe kiristoci ne suka faɗa wannan magana. Daga nan sai mataki na biyu, to ana kashe kiristoci. Dole gwamnatin Najeriya ta miƙa wuya su shigo su yi abin da za su yi. Yanzu an turo sojojin Amerika fiye da 200 wannan ƙasar, yanzu haka suna cikin ƙasar nan. To bayan wannan kuma an ce kuma ba za su shiga filin daga. Me suka zo yi? Ba za su shiga a yaƙi bandit da su ba? To me suka zo yi? Sannan abin da zai baka mamaki, sai ga sanarwa jiya ko shekaran jiya cewa ita Amerika tana zargin ɗaya daga cikin 'yan siyasan Arewa, Injiniya Rabiu Kwankwaso, da daga cikin masu gallazawa Kiristoci a Najeriya. A ina kenan Kiristocin suke? A Kano? A ina Kirista yake a Kano? Guda nawa ne su a Kano? Har ma da ake da lokacin su. Me laifin Injiniya Rabiu Kwankwaso? Saboda da shi aka kafa shari'a a baya, kuma shi yana da daga cikin mu'assasan Hizba da take fada da badala. Ai wannan Hizba ita ce shari'ar. Idan su 'yan siyasa suna ganin cewa kasantuwansu musulmi, ko kuma a'a, a kasantuwansu musulmi ba za su taɓa hidimtawa addininsu ba saboda kar a jefe su da cewa su 'yan ta'adda ne, ko kuma a'a, ko wani abu makamancin wannan, to ka sani zaman ka lafiya da su shine fitanka daga addinin. Amma duk lalacewarka, to ana nan zuwa kanka. Kuma wannan target din ba wai akan shi ba ne kawai, ana yi duk akan duk wanda ka sani shugaba ne a arewacin Najeriya, da madafar a karya duk manyan arewa. Kuma wannan abin da kake gani yana faruwa, duk yana faruwa ne da sharrin kungiyan CAN da kuma gudunmawa daga matar shugaban kasa. Duk maganar da ka ji na faɗa, na faɗe ta da yawon baki na ne. In an tashi kama, ba kai za a kama, ni za a kama. Domin me ta faɗa da ta je Amerika? Cewa ta yi tana buƙatan ƙarin gudunmawa daga wa gwamnatin Amerika ta ƙara kawo hare-hare Najeriya. Akan wa za a kai hare-hare? To sai mun dage da addu'a. Kun ga dai halin da muke ciki. Ba waɗanda suka fi kowa shan wahala a Najeriya a duk wahala da ake ci kamar musulmi. Ba wanda aka fi kashewa kamar musulmi. Ba wanda suka fi fama da talauci kamar mu. Ba waɗanda aka raba su da duk wani abu na jin daɗi kamar mu. Amma still har yanzu gata ake neman mawa. Yanzu abin da ya faru na kashe musulmi guda 100 da wajen 70 a Kwara last week da ya wuce, musulmi 170 aka kashe. Abin da Amerika kawai ta ce, Allah wadai, muna wallahi wadai da abin da ya faru, saboda waɗanda aka kashe ba kiristoci ba ne. Amma kake tsammanin kiristocin Najeriya masu ake so a ceta? A'a, ana so ne a yi amfani da ana so ana fakewa da guzuma ne ana saranwa karsana. Wannan ita ce halin da musulunci yake ciki. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulunci zai koma wannan yanayi. Har zaka zo ka waye gari ka ga mutum musulmi ne yana ƙoƙarin ɓoye cewa shi musulmi ne. Kuma duk ana cikin yanayi, akwai mutanen da za a ga aiki suke a guri amma ƙoƙarin boyewa suke su musulmai ne, wai saboda wai kar a ce su mutane ne masu tsatsauran ra'ayi. Wannan ita ce gurba ɗin fa. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce su waye al-ghuraba? Tunda ya ce ba da al-islamu gariban, sai ce fa sayudu gariban, sai ce fa tuba lakum ayyuhal ghuraba. Ma dalla da ku ya ku baki. Musulunci ya fara yana bako, zai koma yana bako. Sai aka tambayi manzo Allah, man humul ghuraba, su waye bakin? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa su ne wanda idan an lalata al'amura aka yi barna, su kuma sai su gyara. Idan aka soki sunnan manzo Allah, sai su fito su bata kariya. In aka soki musulunci, su fito su bata kariya. Yanzu wayannan mutanen ne suke da lissafi, in ba mulkin mallaka ba da renin hankali, Mutanen da yanzu ana kan fitar da file file nasa ta cin zarafin ɗan adam, wanda Jeffrey Epstein ɗaya daga cikin manya-manya ne daga cikin masu kuɗin Amerika. Ku kalli file file da ake fitarwa na cin zarafin yara ƙanana, fyaɗe, kisan kai, cin naman mutane, duka kuma dawa da hoton shugaban ƙasa Amerika shi ma duka, tunda abokinsa ne. To kuma har yanzu yana mutanen suke da bakin magana a duniya kan cewa addinin Musulunci addinin ta'addanci ne. To shi yasa a nan in ka samu kanka a wannan yanayi, sai ga ko a cikin addinin ma, idan ka zama mutum mai tsananin riko da addini, hatta a cikin ƴan uwanka musulmi kakan zama bare, ba ma batun maganan kafirai ba. To shi yasa mu abin da muke ƙoƙarin yi shine, duk inda muka ga ana barna, to za mu yi ƙoƙari mu ga ko da aƙalla ba za a daina barnan ba, mu yi ƙoƙarin rage kaifin barnan. Yana daga cikin abin da Annabi ya ce, fatuba lakum ayyuhal ghuraba. Na taɓa samun wani, ina ji duka bai wuce shekaran jiya jiya ba, abokina ne, mutumina ne, amma yana da gidan ƙwallo haka, sai ya samar da sunuka. Wannan sunuka yana hana mutane sallah, kuma kusa yake da masallacinmu, kuma muna karatu speaker na kai musu. Sai na ga to duk in ana sallah ko kuma ana karatu duka ba ga mutane ba ruwansu da addini, kawai harkar wasa suke yi. Da Allah ya sa na ido biyu da shi jiya, sai na ce mishi za mu ringa zuwa wajen, za mu ringa wa'azi na minti 5. Za ka ba mu dama? Ya ce ai malam, na san da matsalar take, ba matsalar sallah ba ce. To daga yanzu malam, in Allah ya yarda ba za a ƙara bugawa ba sai an gama sallah. An rage ko ba rage ba? Ya ce ba za a buga ba sai an yi azahar, idan ba za a buga ba sai bayan azahar. Idan lokacin sallah ya sai a sake rufewa, sai an je an yi sallah sannan a dawo. Sannan ba za a sake buɗewa ba sai an yi magariba, sai an yi isha, bayan isha sai a zo a buga. Sai ce to ka kau da matsala ta farko, to zora matsala ta biyu. Matsala ta biyu, kar a yi caca. Sai ce to in Allah ya da zan rubuta ba caca, kawai a zo a buga a dan wasa jiki. Dama mun yi karatu akan cewa me hukuncin buga ta in ba a sa kuɗi ba. Wasu malamai suna ganin ba laifi ba ne in dai ba a sa kuɗi na caca ba, in dai dan a dan wasa jiki ne haka a dan yi wasa, suna ganin ba laifi a ciki, amma a sa kuɗi a cikinsa shine laifi. Amma cikin ikon Allah da mai nasiha kuma sai ya karɓa. Yanzu kaga madadin ka ce a daina gaba ɗaya, kaga ba zai yiwu ba. To sai ka ce to yanzu a gyara kaza, sallah in lokacin sallah a tashi a je sallah. Kuma duk wajen ba mu iya gaya masa tashi ya sallah, shi kadai zai iya gaya masa tashi tunda wajen shi ne. Amma da na mai nasiha sai ya karɓa. Ya ce to kaga yanzu idan kai wannan to ka samu lafiya. Amma a ƙi yin sallah, azahar ya zo a ƙi yin sallah, la'asar ya zo a ƙi yin sallah. To ni da na so ne ka bani dama mu ringa zuwa wajen kamar minti 5 muna mutane wa'azi su je su yi sallah. A to ba shikenan ba? Sai ce ba sai na zo ba, in dai wannan ne za a gyara. Haka ake yi, cikin hikima ake gyara barna. Ba a gyara barna da ƙarfi ko da a'a, cikin hikima da raha sai kaga ka canza munkari ya koma abu mai kyau. Yace to kaga idan za a riƙa zuwa ana sallah wata rana, kaga mu sai mu zo mu dan taba ko, tunda ba kuɗi ake sawa ba. Ka je Saudiya, za ga ba wai ana hana ba, amma kuma ana wakilta duk malamai su tsaya around the place. Idan lokacin sallah ya sai ka ji malami ya tashi, ana wa hana waqtu sala, lokacin sallah ya aje ayi sallah a dawo, aje ayi sallah a dawo. Sai ga an tafi an je ayi sallah an dawo, ana dawowa sai a ci gaba. To kaga sai ka ga cewa an kiyaye haƙƙin Allah hatta a cikin abubuwan da ake na wasanni. To shi addinin Musulunci ba addinin takura ba ne. So amma a taƙaice a nan, duk inda kaga wata fasadi, yi ƙoƙari ka gyara. To so da haka shi yasa Annabi ya ce fatuba lakum ayyuhal ghuraba. Sai aka ce wanda ya riko da addininsa a zamanin da mutane suka yi watsi da addini, mutane ba su damu da kai kuma sai ka riko da addinin. Shi yasa za ga cikin Qur'ani da Allah ya tashi sai wani magana, sai ce innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu fala khawfun alaihim, sai ce wala hum yahzanun. Wa'inda suka ce Allah ne ubangijin, sannan suka aikata aiki na ƙwarai, sannan suka tsayu akan wa imanin, shine ba su canza ba, ma'ana sun tsayu Akan imaninsu. Duk juyawan zamani da masifin da suke zuwa a zamani bai sa sun canza daga kan shiriyar da suke kai ba. To in shine istiqaman da ake magana. Istiqaman da ake magana kenan. To shi yasa duk inda ka samu kanka, yi ƙoƙari kai riko da addininka. In aikin gwamnati kake, yi ƙoƙari ka kwatanta riko da addininka a wajen. Kowace dama ka samu, in siyasa kake, kana wani matsayi na siyasa, riƙe addininka. Yi ƙoƙari kuma ka taimaki addininka daidai gurgudan daman da ka samu. An bai ji abin da kyau? Shine kullum mu kiran da muke yi. Muna kira ga 'yan siyasa, muna kira ga 'yan kasuwa, duk muna faɗa musu ga abin da ya kamata ku ringa kiyayewa. Ba wai mutum in ya samu dama ya watsi da addininsa ba. Shi yasa za ga duk dama sai Allah ya tambaye mu akan duk daman da ya ba mu. Shi yasa kaga yanzu duk abin da Allah ya mana na nema, ka duba cikin Suratul Ahqaf, sai Allah ya ce wala qad makkannahum fima in makkannakum fi, sai ya ce waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'idatan fama agna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum, sai ce min shay iz kanu yajhaduna bi ayatillah. Allah ya ce hakika mun ba su dama kamar yadda kuma muka ba ku dama, ya ku mushrikan Makka. Allah ya ce mun ba su ji, mun ba su gani, sannan mun ba su zuciya da ya kamata su yi lissafi da ita. Amma Allah ya ce ganin bai musu amfani ba dan ba su gano alheri ba, jin bai musu amfani ba dan ba su jiyo alheri ba. Allah ya ce me? Sannan zuciyansu bai musu amfani ba dan ba su yi amfani da zuciya wajen lissafi mai kyau na alheri ba. Allah ya ce iz kanu yajhaduna bi ayatillah, me laifin? Suna jayayya da ayoyin Allah, sun yi watsi da addinin, sun aje addinin su a gefe guda, sun riƙe duniya. In ka koma wata ayan, Allah yake cewa wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, kar ka yadda ka doge ka tsaya akan abin da baka da ilimi akai. Sai Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya ce ji da gani da zuciyan da Allah ya baka sai ya tambaye ka akan su. Shin da ya baka su, kayi abin da ya kamata ka yi da su ta hanyar alheri? In baka yi ba, sai ka biya Allah ni'imarsa, kuma baka da abin da zaka biya, baka da abin da zaka biya. To a taƙaice a nan kaga abin da ya kamata mu fuskanta. Kaga yanzu ga watan Ramadan na fuskantowa. Abin da yasa ban ɗauko darasi a kansa ba, saboda kasantuwar na san duk limamin da zai zo ya hurba akan ta zai yi abubuwan da ya kamata a fuskanta. Yanzu tun yanzu zaka shirya wa kanka abin da ya kamata ka dace da shi. Abu na gaba shine matsalar tsaro da ke damun mu a Najeriya. Kaga wani al'amari ne, kamar yadda na gaya muku satin da ya wuce, lissafi fa da na yi fa, a cikin kwana 2 musulmi 200 da yan kai aka kashe, saboda an kashe 170 a Kwara, duk musulmai ne. Aka zo aka kashe wasu mutane wajen su 30 da wani abu a Katsina, kuma duk a lokaci guda. Sannan ku ga wani bidiyo da yake yawo a social media, duk wanda ya kalli bidiyon na hankalin shi bai tashi ba, to ba yi da zuciya, shi ba dan adam ba ne. Mata ne aka kidnapping nasu su wajen huɗu, dukkaninsu musulmai ne. Yanzu al'ummar da kar ka ji takaici akan waɗanda suka yi wannan ta'addancin, ka yi takaici akan al'ummar da ba ta damuwa da al'amarin da ya shafi 'yan uwanta. Ka yi takaici kan wannan al'ummar. Na rantse maka da Allah, in kudu ne wannan al'amarin nan ba a nan zai tsaya ba, da yanzu ta hargitse, zanga-zanga ake yi. Amma a nan babu rai mafi rauni irin mata, wanda hatta a yaƙi manzo Allah yana cewa wa'inda ma ba musulmai ba, Yahudawa, annabi yana yi wa sahabbansa wasiya: kar ku kashe mata, kar ku kashe yara, kar ku kashe tsofaffi. Sannan idan kun ga mutum cikin coci yana ibada, kar ku taɓa shi. Har cikin coci. To yanzu har cikin coci, har cikin masallaci, 'yan ta'adda na zuwa su kashe mutane. Wace al'umma ce irin wannan? Kai ka taɓa ganin al'ummar da Allah ya ɗebe wa rahama da jin kai irin wannan al'ummar? Kai fa ba laifin a kansu, har mu fa dan ba jin kai, saboda abu ne ya faru sai dai kawai mutum ya ce Allah ya kyauta sai ya wuce. Duk wani dama na gudunmawa ba za ka iya bayarwa ba, ko da ta rubutu, ko da ta rubutu. To yanzu ni labarin nake jin matan nan fa ina tunanin an kashe su. Yanzu tsammanin wa'innan mata da kake ganin su suna da yaya, Suna da ƴan uwa. Me kake tsammani ƴaƴansu za su ji in sun gansu a haka? Me kake tsammani ƴan uwansu za su ji? Kuma na rantse muku da Allah, ana da dama, ba wai ba a da dama ba ne. But amma akwai abin da ake so a cimmawa. To shi yasa mu kullum abin da muke faɗa, iyaka damar da Allah ya ba mu, ni sauti Allah ya bani in faɗa, kuma na faɗa wallahi. Inda ina da wata damar da ya fi wannan, wallahi sai na aikata ta. But amma duk wanda ya sani kuma ya san mu, ko a gaban idan ka za mu gaya maka cewa wannan ba daidai ba ne. Malam, ka duba ka ga yadda ɗan ta'adda zai ɗauko bindiga, ko iya wannan aka tsaya fa ba a kashe su ba. Na rantsi da Allah, cin zarafin ya kai ƙarshe. Ka ɗauko bindiga ka ringa kwaɗawa mata akai, jini na wanke musu fuska. Ina rahama, ina jin ƙai, ina ukuwa islamiyya? Kuma duk 'yan siyasan nan yanzu magana ake akan me? Zaɓe. Ko sun yi mitin da Allah ma za su kai lokacin, wallahu a'lam. To shi yasa mu har a sujuda addu'a muke. Kuma wallahi duk wanda ya san cewa damuwar shi kawai siyasarsa, ba wai al'ummarsa ba, ko waye ka, ko a wani tsayi kake, wala kana cikin addu'o'in mu. Ko mun ambaci suna ko ba mu ambaci suna ba, mu dai muna gaya wa Allah kuma muna kai karanka wajen Ubangiji. Yaushe za a ga al'umma a cikin irin wannan yanayi? Amma yanzu rigingimun da ake ta canza sheka ne. Ina ikuwa islamiyya, ina tausayi, ina jin kai? Allah ya sa mu dace, Allah ya amintar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai ayyuka da muka saka a gaba wanda kuke gani na ginin makaranta da muka saka shi a gaba. Wanda yin makaranta muna so mai hawa ɗaya ne, makaranta ce ta haddan Kur'ani, kuma yanzu an fara aiki sakamakon launching da muka gabatar na gidauniyar taimakawa. To mutane, alhamdulillahi, an samu mutane da dama da suka ba da gudunmawa wanda aikin ana nan ana yin shi. Kuma sai dai yanzu akwai abubuwa da dama a ƙasa. Na farko, akwai aikin siyan tanki. Tanki da za mu siya wanda zai taimaka wajen, tunda mun samu an mana borehole, to tankin da za mu saka wanda za a dinga zuba ruwan aikin. So tankin ya kai wajen 200,000. So muna buƙata mu siya wannan tanki. Muna buƙatar mutane su ƙara taimakawa. Abu na biyu dai, blocks ya yi ƙaranci. Ana buƙatar ƙarin blocks da siminti domin ci gaba da wannan aiki. Muna so idan mun kai foundation ya tsaya, so za mu dakata da aikin sai bayan Ramadana. So da haka in azumi ya zo za mu dakata. Me yasa? Saboda muna da aikin ciyar da marayu, gajiyayyu, mutane kenan talakawa wanda ba su da abubuwan da za su ci. Sannan muna da aikin tafsiri, gida gudanar da tafsiri, aikace-aikacen tafsiri, har data da ake saka a ɗauki karatu. Sannan kuma gashi nan wayan mu da muke ɗaukan karatu da shi ya fara ba mu matsala. Wani lokaci ya ɗauke, wani lokaci ya dawo. In san samu ne, kaga akwai buƙatan a canza. Sannan kuma akwai alarammomi da suke jan baƙi, akwai masu jaman da safe na mata, akwai masu jawa da daddare. Duka wannan a cikin gidauniyar muke ɗaukan nauyinsu. Sannan kuma akwai masu ɗaukan bidiyo, masu mana recording, duka a ciki ake wannan aiki. Da kuma sa mai a mota da za a je a yi tafsiri a dawo. Duka wannan ba wani ke ɗaukan nauyi ba, irin wannan abubuwan da muke gabatarwa na ku taimaka shi yake tafiyar da aikin. Kuma tsawon shekaru ba a gajiya ba, kuma mutane ba su kasa ba, kuma ba ma fata mutane su kasa, muna fata Allah ya ba da iko. To saboda haka wannan abin ya haɗa biyu ne yanzu, da na ginin makaranta da na kuma abin da ya shafi taimakon aikace-aikacen tafsiri da kuma ciyar da mutane. Muna buƙata mutane su taimaka, kuma muna buƙata, muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ninninka ma wanda ya taimaka da alkhairinsa. Allah ta'ala ya sanya ya zama sanadiyya na shiga aljanna. In damuwa ce, Allah ka yaye muku, ka yaye ma duk wanda ya bayar da wannan gudunmawa damuwa. Ubangiji, duk wanda ya bayar da gudunmawa, Allah ta'ala kar ka tozarta shi. In kasuwanci ne, ka taimake shi akai, duk abin da yake nema na alkhairi ka bashi, abin da yake gudu na sharri ka tsare shi. Insha Allah wannan yana daga cikin addu'an da za mu ta yi har cikin watan Ramadana ga duk wanda ya ba da gudunmawansa.
A cikin wannan aikin alkhairi, duk abin da muka yi na ibada za mu sanya mutum addu'a. To wanda yake buƙata ya ba da gudunmawa, ga account number wanda yake 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank, 0009899393. Bari in ƙara maimaitawa: 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin kuma Jaiz Bank. Bari in faɗa da Hausa: 0009899393. Sunan bankin Asadul Islam, sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Wanda yake buƙatan ya tura ta Nita, za mu ba da account, za mu ba da number mu ta WhatsApp, kai mana magana, ko kuma wanda yake da neman ƙarin jawabi, duka za ku iya magana ta WhatsApp ta wannan number 090 31 69 24 24, 090. WhatsApp za ka same mu insha Allah, 24 hours za ka same mu a WhatsApp, 090 31 69 24 24, ko kuma in faɗa da Hausa, 09031692424. Wannan shine number mu na WhatsApp. Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum. Ba da gudunmawa daga kowane ɓangare. Ubangiji muke roƙo ya sa muku a mizani. Sai dai har yanzu aiki akwai aiki sosai a ƙasa. In kun lura, nan wajen an yi foundation na gidan sama ne, nan kuma abin da ya shafi wajen kwana ne. Idan makarantar ta kankama, muna so mu mai da wajen ya zama in ɗalibai ya kama body ɗin ya kankama, to za mu mai da shi wajen da zai zama ɗalibai suna da wajen kwana, nan kuma akwai ajujuwa. To akwai buƙatar yanzu a sayi rodi wajen naira 400,000 da yan kai. So akwai kuɗin rodi a ƙasa, amma matsalar da ake da shi kuɗin masu aiki. To siyan kayayyaki yau da kullum shi yasa abubuwan kaga dole akwai buƙatar mutane su ƙara dagewa wajen ba da gudunmawa. So aƙalla yanzu kaga muna buƙatar abin da zai tayar mana da foundation, a ƙara samun kamar 400,000 ko 500,000 da za a iya ci gaba da wannan aiki wanda zai tada foundation ɗin har a kammala. Ba wai har a kammala ba, shi abin da zai fara da samar mana da casting na ƙasa kenan, wajen a samar da foundation na ƙasa kafin a zo a ci gaba. So muna buƙatan mutane su ƙara zage dantse da ba da gudunmawa domin ci gaba da shi wannan aiki a wannan guri. Kamar yadda kuke gani dai, aiki na tafiya. Nan ɗin kuma muna so insha Allah ta'ala kafin dai azumi ya kama ya zamanto cewa shi ma wannan an ɗaga shi. So amma wannan ba zai faru ba dole sai da gudunmawanku da kuma sadaukarwanku kamar yadda aka saba. Za mu ba da account number da muka saba bayarwa, kuma wanda yake fata kike da kuɗin da zai iya turawa misali ta Nita, shi ma akwai account da muke bayarwa ta Nita. Misali wani na so ya tura, so amma Nita yake da shi, musamman mutanen Niger ko Algeria, so za su iya turawa ta Nita. Shi za mu ba da number WhatsApp da za ka iya samun mu baka number na Nita da za ka tura mana. In ka tura kuma za mu karɓa. Amma dai asalin account number mu shine mai suna 0000, wato 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank, 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin kuma Jaiz Bank. Bari faɗa da Hausa: 0009899393, 0009899393. Za ka iya turawa a cikin wannan account number insha Allah ta'ala. Sunan bankin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan account, sunan bankin Jaiz Bank, sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Wanda yake so ya sami mu ta WhatsApp zai iya samun mu ta wannan domin ya ƙara samun ƙarin jawabi ko ya tabbatar da cewa mu ne, to zai sami mu ta wannan number ta WhatsApp 090 31 69 24 24, 09031692424, 090 31 69 24 24.
09061 09031692424, WhatsApp na kenan. Insha Allah ta'ala muna fatan mai ba da gudunmawa Allah ta'ala ya nanka masa, wanda zai sai bulo ya ƙara mana siminti duka har dai a gama aikin. Allah shi kaɗai ya san abin da zai mai mana gurbin da shi. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu kuma ya sa mizani. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum.